Ubangiji mutuwar malamai, saboda wawa kekin gibi ake bari da cike shi kusan illa masha Allah. Mun ƙara karatun Sunan Nasa'i jiya a phase 3. Na dawowa gida sai ke waya, ku kira mana malam, mun neme shi a wai ba mu same shi ba. Suka kama waya aka ce ai malam Dr. Ahmad a mai transfer daga Arewa Surgery, sun kawo shi AKTH jiya bayan ƙarfe 8 ko 9. Kusan gaban ga ta zama ba, sai na garzaya asibiti tana je na ga malam. La'alla ganin ƙarshe ne, la'alla ba ka da wannan ilimin, sai abin da mai duka ya hukunta daga baya. Gashi mun gani ko suka ce an kai shi ne ICU, ɓangaren la haula wala quwwata illa billah. Haka za ka fasara intensive care unit. Laraba suna cewa wahdatul inaya al-murakkaza, wahdatul inaya al-murakkaza, wato tsukin sa ido ba na wasa ba. Har wani ɗan waye yake ce malam yawanci wannan mutum in ya je wannan wurin sai da hali kawai. Muka ce ba lallai ba ne, ba lallai ba ne, ka ya shiga ka fito. Abin da yake hannun Allah yake, baka da wani hukunci, baka da ta cewa, ka sallama ma Allah kawai. Saboda malam suka sa shi a wani ɗaki na daban. Farko dai sun ce ba a shiga, kuma gaskiya ne ba a shiga, da haka na tsaya. Da sai ga tawagar likitoci ƙwararru bisa jagorancin ɗan uwa mai girma, shi shugaban asibiti CMD. Saboda haka sai muka shiga tare, muka sa rigunan da ake sawa da ba riga ba ce adiya, takalmi kai ma ka sai na daban ne. Ga bayan Allah na a kwanci tare da ba mutane da yawa, kowa da wannan me ake ce da shi, abin da ake sa iska nan ta oxygen, numfashin da ya gashi nan. Muka shiga na kalli malam a zuciya na ce Allahu akbar, ga ilimi a kwance, ga sani a kwance. To amma lokaci ya zo, ba abin da za ka iya yi sai la haula wala quwwata illa billah.